Hafsat Kamal, amaryar Salim Goje, ta tona asirin karuwai biyar da suke bin mijinta. Mustin Besti zai fito da bidiyon update ɗin G-Fresh da Sadiya Haruna a hotel. A halin yanzu fa labarun duk babu daɗin ji, ganin yadda bankaɗe-bankaɗe da tone-tone kawai ake yi, ba abin da ake sai tone-tone. Lalle wannan mata ta Salim Goje, amaryarsa, ta yi abubuwa da yawa wanda suka girgiza social media baki ɗaya. Lalle ba kowace mace bace za ta iya jurewa da kuma jajircewa ta nuna jarumta ta yi wannan bankaɗe-bankaɗe. Lalle da zafi ki ji ko kuma ki ga wata karuwa ko wata 'yar fasika tana bin mijinki. Lalle wannan abu shine ya faru, domin ko Salim Goje 'yan mata sun yanyame shi, duk da shi ma da nashi laifin yana bibiyar su. Ai an ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samun gurin shiga. To a halin yanzu dai Hafsat Kamal, matarsa ta biyu, ta tona asiri inda ta bankaɗo 'yan mata, ciki har da Kannywood actress, wato jarumar Kannywood Hadiza Gabon. To a halin yanzu dai za mu kawo muku fa sauran karuwan da aka bankaɗo su da kuma bidiyon Mustin Besti inda ya bayyana cewa zai fito da bidiyon update ɗin G-Fresh shi kuma a nashi wancan tsagin.
Chat ɗin mijinta na conversation ɗinsu da mata, wasu matan aure ne, wasu influential ne ma, kowa ya san su. So bayan ta yi haka ta shiga live. To da ta shiga live a lokacin take cewa gashi nan ya ɗebo jama'a sun zo ƙofar gidansu za su cutar da ita kaza kaza. Shine mutane mazauna gurin 'yan kusa da mutane da yawa mazauna Abuja dai suka tashi suka jajje ƙofar gidan nan aka cika. Shine videos ɗin da za ku gani ana ɗaɗɗaukowa. Amma abin da yake faruwa dai shine wasu suna ganin ta ci mutuncin mijinta, ta tona mai asiri, ta tozarta shi, a inda kuma wasu suna ganin daman haka yake, ba mutumin kirki ba ne, kaza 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 dai. Allah ya sa mu dace. Da ni na ɗau stand na cewa abin da ta yi tana kan daidai, wai ta shiga tashin hankali ne ko wani abu. Amma bayan mutane da yawa sun fahimtar da ni, maza da yawa sun zauna da ni, sun kira ni, sun yi magana akan cewa wannan fa abin inda za a ce za a yi wannan bankaɗe bankaɗen, kusan duk Najeriya ba wani wanda ba za a same shi da irin laifin nan ba. Laifinta ne mata wai su zauna su rufa mazajensu asiri kawai, in ba su zauna ba salin alin su tashi shiga tafiya. Ni dai ban da wani ra'ayi.
Shi ne ai. Shi ne ai, a mana baby mana. A mana baby, a mana baby.
Shi din fa. Ba Mahmud ɗin.
Wai ba mai ring light.
Ina Salim
Ta fito ta yi waving, ta fito ta yi waving.
Ta yi mana waving mana. Ina Hafsa ɗin take? Ina Salim, ina? Wai Salim, wai Salim. Salim ya wuce.
Eh, kuma an fita da shi da wata C300 ƙasa. Wannan
Mana bayanin abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kowa yana gulma, wanda aka kama shi ne munafiki. Yanzu ke da girmanki, Anti Khadija, Anti Khadija ke ko Anti Hadiza Gabon, da girmanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu rayuwa aure me ta mu wallahi da me auren nan ba ma mu mun fi kwanciya hankali akan masu auren. Zargi, kai ta zargin abu da ka bincika kuma sai ka ga haka ne. Wallahi rayuwa aure yanzu ta zama lakamtu sun malakamtu. Tashin hankali ya wuce na gurin aikinka sai ya dawo kuma gidanka. Wani abun ma dai sai Allah ya sauwaƙe, Allah ya kawo mafita. Ya sake ta. Dan Allah a samu wani mai dakakkiyar zuciya ya mun cikakken bayani dangane da abin da yake faruwa a
Da kyau kuma na yi, amma gaisuwa ba dole ba ne, so ba zan yi ba. Wai dan Allah fi sabilillahi, yaushe mazan aure za su natsu su daina bin mata 'yan bariki 'yan kwalta a waje? Ta za a ce kana da matanka ta sunna a gida, wai ka dinga fita kana bin mata 'yan bariki a waje, kuma kai ka san ba aurensu za ka yi ba? Ka bar matanka a gida ta sunna. Wallahi har da laifin matan 'yan iska, abin da suka zaɓa ma kansu kenan. Shi yasa ku mata na garin ku daina kallon 'yan uwanku mata wai dan suna da kuɗi ku dinga ji suna burge ku.
Ku daina kallon Instagram slayers ɗin nan da Snapchat baddies ɗin nan, wai dan yarinya ta je umra, yarinya tana da mota, yarinya tana da shago tana sai da jaka da abaya. Ku daina kallon su wai ku dinga ji suna burge ku dan suna da kuɗi. Ba ku san me suke yi ba, wallahi ba duka ba, amma rabi da kwatansu 'yan iska ne. Umran kanshi da aka je da kuɗin haramun ne. Su daina burge ku, in kun san abin da suke yi, wallahi ko kare bere sun suna ba. Rabi da kwatansu 'yan iska ne. Haba. In ban da iskanci saboda kuɗi da son abun duniya da kuma bin mazajen mutane suna tada fitintunu a gidajen auren mutane, ba abin da suka sani. Kawai ku roƙa Allah, Allah ya ba ku mazaje na gari, Allah ya kuma ya ba ku kuɗaɗen ku ta halal shine, amma su daina burge ku. Iskanci kawai, ko kuma ku kalla mata ta kai 40 ta kusa 50, wai tana bin saurayi ɗan 37, 38, yana da auren shi, saboda kawai kuɗi da son abun duniya ta maƙale mai. Kuma in kun gansu a zahiri wasu kamar muminai. Ko kuma matan da kuka san darajan kanku, da kuka kare mutuncinku, kuka tsare kanku, Ubangiji Allah ya ba ku mazaje na gari. Wallahi wani abun ba daga auren mai kuɗin ba ne, kawai ki roƙa Allah, Allah ya baki miji na gari shine. Wasu ga kuɗin ga komai, amma bala'in da suke gani a cikin gidajensu su kaɗai suka sani. Kai, Allah ya kyauta, sai da safen ku.
My sweetheart, my love, to Barmana Coge ta riƙe saurayinta na gaskiya. Saboda ta buga yamma da hagu da dama, dama da hauni. Babu wanda zai ika ma, ba wanda iya ma ilaika da ita sai shi. Saboda haka Rabi'u Buje dama hallakakke ne. Yanzu ma so yake ƙarasa hallakewa. Shi isa ya ga ya kamata kawai, amma abin da son gaya muku abu ɗaya, ya kamata ku fahimta. Wannan bidiyon ko wannan hoton da aka yi ba fa sabo ba ne ba. Tsoho ne. Akwai bidiyoyi ya fi 100,000 a cikin draft ɗinsa a ajiye. Wallahi, na zauna da su, na san kowa, na san kowane ege. Saboda akwai hotunan da aka kai, yan comment section ina tausaya muku, wallahi, ana raina muku hankali wallahi. Yanzu dai kun gane ko ba ku gane ba, wannan hoto, wannan bidiyon ba na yanzu ba ne. Saboda yanzu Rabi'u Buje ai baya Kano. Yauwa, saboda haka Barmana Coge ta ɗauko hoto ta saka a ce ya zo Kano, baya Kano. Lokacin da ya zo, matar shi, auren matar ya rasu, auren yadda kar ya mutu. Lokacin da auren yadda kar ya mutu, to a lokacin aka yi wannan hoton. Bayan ya koma ya je ya fatattake ta, ya zo ya ce wai, ai duk wanda ya ga hotonsa na kafe wannan da wancan masu gefen ɗan bunsuru su ne suka kashe mun aure na. Wallahi Allah ba zan yarda ba. Sifar jin daɗin Ma'ilaika da Barmana Coge. Saboda ka san Barmana Coge idan yana Ma'ilaika da ita, akwai wani sautin kuka da take yi. Shi kuma wannan ihun yake so, ita kuma yadda kar bata iya wannan karuwancin ba. Idan ana yi ha, ha, ha. Saboda haka ni ban ga laifin Rabi'u Buje ba. Ku bar shi ya ci gaba da sassaƙar kawai ma'ilakarsa da shi da Barmana Coge. Saboda in ya ci gaba da yi zai samu abin da yake so, yana ganin kamar duk duniya ba wanda zai bashi ma'ilaka kamar ita. Yawwa. Saboda haka mutuwar aurenka, bala'in da ka faɗa, kai bala'i ma ba sai nan gaba fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa ko ina tausaya maka. Saboda abin da nake ta gudan maka nake son ka tsaya mu yi rayuwa mu nemi kuɗi. Yawwa. Da wallahi tallahi kai fa ka ma wuce haka fa, barin gaya ma. Na rantse da girman Allah kana ɗaukaka, ɗaukaka ta wuce haka. Amma ka dakushe ɗaukaka ka, ka lalata ta, ka mai ita ɗaukaka, ka mai ita kan mata. Mata kullum mata. Kutumar ubanki, gutsun uwarka, yanzu nan da kwana 2 a an fara masifa. Ana neman yadda za a yi da juna, a kashe juna, a yi waye. Saboda me? Kawai, kawai, wannan irin bala'i ne wannan. Allah gafara ku.
Haba G-Fresh, ai daman na riga da na sani, a water cannot be a tamarind without a useless. Ruwa ba ta sami banza, G-Fresh. Haba, what is a basmati rice? Daman ai Sadiya she have already say, ta ce wai daman ita ta gina ka, ita ta raya ka. I say daman because of vegetable and basmati rice, you release your woman. Haba, haba G-Fresh, where is your economic of behavior, G-Fresh? Fi sabilillahi wa rasuli, menene a shinkafa, G-Fresh? Aure sunna. Ashe yanzu kenan mu ma in zamu dafa ma basmati rice zaka sai ka zo ka ɗauki Maryam. To wallahi kai da ganin basmati rice har abada. Sadiya, ki je ki ciyar da shi, ki shayar da shi. Haba, that's why I releasing on Sadiya Haruna. I know that she is A mother of inheritance of who no eating. Ashe daman ciyar da kai take. Allah ya isa mai family planning.